Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Ba ina magana da yawun sauran 'yan uwana musulmai bane, ni ɗalibi ne mai karantar addinai daban-daban. To a taƙaice in ka karanta Bible, Jesus Christ shi da kansa ya ce, wato a cikin Gospel of John a Sura na 14 aya na 28, Jesus Christ ya ce, mahaifina yana sama da ni. Haka a Gospel of John Sura na 10 aya na 29, mahaifina yana sama da kowa. Gospel of Matthew Sura na 12 aya na 28 ya ce ina kira shuɗanu da izinin Allah. A Gospel of Luke Sura na 10 aya na 20 ya ce da izinin Allah nake cire shi. Gospel of John Sura na 5 aya na 30 ya ce ni a kashin kaina bana iya komai, ni da nake nan nakan kawai hukunta. Ya kuma ce bana hukunta komai da kaina sai dai da izinin wato Ubangiji. Duk wanda ya ce maka baya hukunta komai da kansa sai dai da izinin Ubangiji, to wannan musulmi ne. To kaga a Bible Jesus ma ya ce shi musulmi ne, bai taba cewa shi Allah bane. An faɗa a Gospel of John Sura na 14 aya na 24, Jesus ya ce musu kalmomin da kuke ji nake faɗi ba kalmomi na bane, amma kalmomin Ubangiji ne da ya turo ni. Haka an faɗa a Gospel of John Sura na 17 aya na 3 ya ce Allah shi kaɗai yake da rayuwa na har abada, ni kuma Jesus an aiko ni ne wato zuwa gare ku. Haka an faɗa a littafin Acts Sura na 2 aya na 22 ya ce Banu Isra'il ku saurare ni, ni Jesus na Nazareth, ni mutum ne wanda Allah ya zaɓa daga tsakanin wanda Allah yake sawa nake abubuwan al'ajabi ko kuma kuke zama shaida. Ya ce ni mutum ne da Allah ya zaɓa wato a tsakaninku, wanda Allah ya sa nake abubuwan al'ajabi ko kuma kuke zama shaidu. To idan ka karanta Bible ɗinka da kyau za ka ga haka duk abin da Kur'ani ya faɗi. Jesus Christ ɗan aikan Allah ne, shi ba Allah ba ne, bai taɓa cewa wato shi Allah ba ne. To ka karanta Bible ɗinka da kyau, ka rabu da koyarwar coci. In kana so ka fahimci Kiristanci, kar ka kalli Kirista, ka karanta Bible. Haka in kana so ka fahimci Musulunci, kar ka kalli Musulmai, ka karanta Kur'ani da kuma sahihan hadisai. To saboda wannan ƙagen shi yasa Allah maɗaukaki ya ɗauki Jesus Christ da ransa zuwa sama. Zai kuma dawo ne ya yi bayani mai irin ku da kuma sauran wanda suka ce wato shi Allah ne. To a dawowansa na biyu zai dawo ne wato ya wanke kansa. Zai dawo ne a al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, zai kuma imani da koyarwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya tabbatar wa mutane bai taɓa cewa shi Allah bane, kawai abin da ya faɗi wato shine bautawa Allah wanda shine Allah na kuma Allahnku.
Ubudullah,
Ina ganin amsa tambayanka. To mun gode. Bari mu saurari tambaya na gaba. Eh, ƙanwata ki tambaya.